Gwamnati ta kalli kukanmu, ta zauna ta naɗa kwamiti. Ba kyashi muke ta kai ɗalibai ƙasar waje ba, amma kai ya zama uwa al'ada. Duka duka gwamnatin nan yanzu ba ta yi wata 4 akan mulki. To ya za a soma tunanin kwasan miliyoyi a ce a tura ɗalibai? Ba kyashi muke musu ba. Wani ma course ɗin da zai yi in ya zo ya zama abu. Ba kwanan na ji suna kuka ba cewa wanda suka yi suka karanto harkar jirgi, wasu har yanzu ba su yi practical ba, ba a biya kuɗin practical wasu ba, wasu kuma sun haye. To me riba? Amma in ka sa ka kalli wa'annan ɗaliban yanzu suna cikin wani ƙangi ƙaƙa na kayi, ƙasar na cikin ƙaƙa na kayi, a bar su ma da transport ɗin yau da kullum ma inda man nan yayi tsada, a tallafa musu, a biya musu wa'annan kuɗaɗen ma. Mu shine shawarar mu.
Comrade AA Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ga wannan batu na sanarwar manema labarai da kuka fitar a jiya, me ta ƙunsa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka yi ganin mun tura mun tura ɗin, haka aka yi. Duk kafafen yaɗa labarai mun yi abin da Bature yake cewa press release ga gwamnatin jihar Kano. Muna mai ba ta shawara, tunda yanzu ita gwamnati ce an riga an zaɓe ta. To ba abin da za ka yi komai sai dai ka ce shawara. Shawara kuma ra'ayi ne, ko a ɗauka ko a bashi. Tunda dai wanda ake kira gwamna yanzu gwamna ne, ba yana nema ba ne. In yana nema ne zai iya tsayawa duk abin da ka ce ya saurari abin, ya kalle shi, ya bi shawarar al'umma. Ba ma shi ba, ga duk ragowar zaɓaɓɓu wani zuban haka suke. Za ka ga za su nemi shawara kafin su hau, amma bacin sun hau, shawara fa sai dai tasu ko ta waɗanda suke so ko ta iyayen gidansu. Abin da ya sa muka tura wannan saƙo shine yunƙuri da ita gwamnatin jihar Kano take na kai ɗalibai ƙasashen waje su yi karatu digiri na biyu. Abu ne mai kyau, abu ne mai alkhairi, abu ne mai fa'ida. To amma mu hangen da muka yi akwai matsala, tana dukan jaki ne tana barin taki. Ko domin dalilin da ya sa muka faɗi haka shine in ka tsaya ka kalli jihar Kano a yanzu, me yake fama a ƙasar nan baki ɗaya? Ɗalibai koke-kokensu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, babu ingantaccen ilimi a ƙasar ma baki ɗaya, domin da university suna da yi ne a yadda kar a ce ba a yi, domin tsarurrukan duk da ɗaliban nan suke bi a waje, malaman su ba haka suka koya ba. To suka haƙura suna yin karatun nan a haka. Dalilin yin hakan ya janyo an shiga wani yanayi ya sai da aka ƙara kuɗin makaranta. Kafin ma a ƙara, za ka ji masu shiga tertiary institute suna maganar 20,000, 10,000, 15,000 a gidajen yaɗa labarai irin naku. Suna neman taimako na a tallafa musu su je su biya registration. University students nan da suke yin karatu su kuma ga registration ɗinsu bai kai manzalin da za su shiga gidan rediyo suna roƙo ba. Ya suke suna biya, Allahu alam. Yanzu an zo an ƙara kashi biyu har wajen uku ma. Ɗalibai suna ta kuka, wanda kuma lokutan da ita kanta university ta ɗiba, mun ji sanarwarta, har sai da ta yi ƙari. Saboda me? Ɗalibai ba su samu damar zuwa su biya wa'annan kuɗaɗe ba. Wanda ban taɓa ji university ta yi haka ba a ni dai yanayin sani na, saboda ba a gama biyan registration ba ta ce ta yi ƙari. Sai dai ta yi ƙari don wani dalili, amma ba don ɗalibai kuɗi ya musu tsada na registration ba su da yadda za su yi. Gwamnatin ita wato university ta kalli abin ta ce ta yi ƙari ba. Ƙarin me? Ƙarin lokuta, kwanaki na su samu dama su zo su ma sun yi, Allah saka musu da alkhairi. To kai ɗalibai ƙasashen waje, kamar inda na faɗa, abu ne mai kyau, amma ka kula kowane yaro ɗaya za a kashe mai kuɗi sama da miliyan 10 tsakanin tiket ɗin shi da makwancin shi da school fee da za a biya a can da ɗan allowance ɗin da za a bashi. To in ka ɗauka aƙalla a ce gwamnati tana da yunƙurin ta kai 50 ma kaɗai, kaga goma goma so 50 miliyan nawa ke? Kaga wajen miliyan 500 ke. To wannan miliyan 500 ɗin ta ɗauko ta ma wa'annan ɗalibai da suke Kano, tunda na wa'ansu jihohin sun bi hanyoyin da suke ake musu, to mu ma na Kano ta kirawo su mantuk ta taimaka musu da kuɗaɗen da bai fice 200 ba. Ai za su ji daɗi. Yanzu kaga ɗalibin da yake a 100 zai tafi 200, aka biya mai zai ji daɗi. Inda hali ma a biya mai tun na shekara, tun da gaba ɗayan ka auna ai 500 ne gaba ɗaya misali level ɗin. To kaga ko da 200 ne, miliyan 1 kawai za a biya mai. To kaga in ka ɗau yaro ɗaya da za a biya mai sama da miliyan 10 a kai shi waje, ka ɗau yaro ɗaya a nan Da za a biya mai miliyan 1 rak karatunsa na shekara 5 gaba ɗaya. Sai ka auna miliyan 10 ta can da miliyan 1 ta nan, irin ta 10 an zo an sa ta a nan, ɗalibai 10 za a yi maimakon ɗaya. Kaga idan can za a kai ɗalibai 50, a nan kuma za a kai nawa kenan? Goma goma sau 50 nawa zai baka? To kaga idan ka tsaya ka auna, mu a wurinmu, a tunaninmu, a fahimtarmu, a shawararmu, zamanmu da al'umma, mun ga wannan abin da za ta yi na taimakawa a nan ɗalibai shine mafi a'ala da za ta fara, domin wannan digirin su ne na farko. Wanda yake da 100, in ba shi da kuɗin 200 zai fa daina karatu. Wanda yake 200, in zai tafi 300 babu, yayi asarar shekarun baya. Ballantana dan 3 4 ko dan 4 5. Kaga duk waɗannan in ba kuɗi, karatun fa da kai da baka je wajen ba da su da suka je suka fara ya zama daidai. To me riba a nan? 100 ko miliyan 1 ta gaza ɗalibi ya karanta digirinsa na farko. A can ko ya gama zai tafi ne. To me sai an je an biya mai wajen miliyan 10 sha a kan ya je wannan karatu na biyu? A zo a taimaki wa'annan na ƙasa. Kamar fa wanda baka taimaka mai ya gama firamare ba ne, ka je kana taimaka ɗan sakandare zai tafi university. Wannan fa kamar haka ne. Su sun digirin su na farko, Allah ya sa sun gama, za su shiga na biyu ne, a ba su tallafi su yi. Wannan lokaci ya yi kusa, ya yi kusa da a ce za a yabi ɗalibai a kai su waje. A ji da wannan matsalar ta cikin gida, domin ita ce mafi a'ala. Ɗaliban nan namu, in ka kalla, maza da mata, duk 'ya'ya ne irin namu, 'ya'yan Malam Shehu. Halin da suke ciki in har ba a tallafa musu ba, halin da suke ciki in ba a agaza musu ba, halin da suke ciki in ba a ba su yunkuri na yadda za a yi su karatu lafiya ba, to za ta kai ta kawo fa laifuffuka za su karu a cikin al'umma a jihar Kano.
Misali, da yake wancan batu da kake na ɗaukan nauyin ɗalibai su tafi waje ba yanzu aka yi shi ba, bayan an yi shi ne wannan matsalar ta kawo kai. Ba ka ganin misali wannan dalilin ne isa gwamnatin ba ta waiwayi lamarin ta fuskar da kake magana ba?
Ai ba su tafi ba, za su tafi ne. Ticket za a iya booking ɗinsa zuwa wani lokaci. School fee za a iya aika wa makaranta a ce akwai matsala, ga yadda ake ciki. Allowances dama ba a ba su ba. Kuɗin accommodation dama ba a kama ba. Duk abin da za a expenses ba a yi ba.
An fara ba da admission misali.
To duk ka bar shi ma registration, ƙasar waje ba irin Najeriya ba ce. Zan iya yin registration a ƙasar waje in ce ba zan karatu a wannan shekarar ba sai wata shekara. Za a iya haka. To in kuɗin registration ya riga ya tafi, kuɗin allowance ai bai tafi ba. Kuɗin ticket ai bai tafi ba. To a yebo wa'annan kuɗaɗen ma a zo a taimaka wa'annan ɗaliban da iya wa'annan kuɗaɗen, su kuma a ce su yi haƙuri sai next year, tun da sun je shekara ɗaya za su yi rak. To ka tuna fa wannan ya shekara ɗaya, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, sai kuma ya kasance yanzu ba shi da kuɗin da zai ƙarasa ta huɗu, ta biyar. Sai ya dawo ya asara uku da wanda aka ce ɗan dakata zuwa next year a taimaka ma ka je ka ci gaba da karatunka. In za a dubi taimakawa ilimi, in za a dubi tallafa ilimi, in za a nemi yi wa ilimi gata, ai wanda ya kamata a fara yi, ba wanda zai tafi digiri na biyu.
Yanzu wani fata kuke da shi a ƙarshe?
Fatan mu ɗaya ne, gwamnati ta kalli kukanmu, ta zauna ta naɗa kwamiti. Ba kyashi muke ta kai ɗalibai ƙasar waje ba, amma kai ya zama uwa al'ada. Duka duka gwamnatin nan yanzu ba ta yi wata 4 akan mulki. To ya za a soma tunanin kwasan miliyoyi a ce a tura ɗalibai? Ba kyashi muke musu ba. Wani ma course ɗin da zai yi in ya zo ya gama abu, ba kwanan da na ji suna kuka ba cewa wanda suka yi suka karanto harkar jirgi, wasu har yanzu ba su yi practical ba, ba a biya kuɗin practical wasu ba, wasu kuma sun haye. To me riba? Amma in ka sa ka kallo a nan ɗaliban yanzu suna cikin wani ƙangi ƙaƙa na kayi, ƙasar na cikin ƙaƙa na kayi, a bar su ma da transport ɗin yau da kullum ma inda mun yi tsada, a tallafa musu, a biya musu wa'annan kuɗaɗen ma. Mu shine shawarar mu. Muna fatan gwamnati ta kalle mu, ta kalli maganganun mu, ta mana kallon da daman so ake a tallafa wa ilimi. Shawara ko ina ana ba da ita, mun bata, ruwanta ta ɗauka, ruwanta ta bashi. Amma mu dai a matsayin mu na kallon halayyar ɗan adam, ɗabi'un ɗan adam, mu'amala da ɗan adam, kusanci da ɗan adam, talakawa ƴan uwanmu, ga kukan da muka hango, an gaya mana, mun ji, mun kalla, mun gani, kuma muna ji ana faɗa. Maimakon a ebi ɗalibai a kai su waje a kashe musu miliyoyin kuɗi, gara a zo a kau da wannan matsalar da ta taso kamar gobara na ƙarin kuɗin admission a gama. In aka gama a wannan year, to next year su kuma wancan sai su je. Amma in dai ba a haka ba, to an yi gwari.